Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Ga wani rahoton. Mahaifiyar ƙasurgumin ɗan ta'addan nan ɓarawon daji wanda aka fi sani Dogo Gide ta roƙe shi ya saki 'yan matan da ya sace a kwalejin tarayya da ke Yuri a jihar Kebbi. Har yanzu akwai sauran ɗalibai mata da ke hannun 'yan bindigan da suka sace ɗaliban kwalejin tarayya da ke Yuri a jihar Kebbi. An tattaro cewa tuni 'yan bindigan sun aurar da wasu daga cikin ɗaliban, kana wasu sun haihu duk dai a sansanin 'yan ta'addan. Iyaye da sauran masu ruwa da tsaki sun yi yunƙuri sau da yawa don ganin an kuɓutar da 'yan matan, amma hakan bai kai ga nasara ba. Abin da duniya ke cewa, wannan gazawa ce ga gwamnatin tarayya da ta jihar Kebbi, ganin cewa su ke da amanar yaran da iyayensu ke nesa. BBC Hausa ta tattauna da ɗaya daga masu ruwa da tsaki a ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban, Kanal Abubakar Ɗangiwa Umar mai ritaya, wanda tsohon gwamnan Kaduna ne, kan batun da ya shafi 'yan matan. Kanal ya bayyana cewa Dogo Gide, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindigan ne, ya auri mata guda 11 waɗanda suka rage daga ciki. Mahaifiyar Dogo Gide ta nemi ya saki ɗaliban. Kanal ya kuma shaida cewa mahaifiyar ƙasurgumin ɗan bindigan ta shawarce shi da ya saki sauran ɗaliban da ke hannunsu, kamar dai ya ji batun mahaifiyar tasa, amma ya sanya sharuɗɗa, ciki har da kawo maƙudan kuɗaɗe na fansa kafin a saki ɗaliban. Da yake bayyana halin da ake ciki, Kanal ya koka yadda hukumomin tsaro suka ce za su iya ceto ɗaliban amma suka gaza. An sha sace ɗalibai a arewacin Najeriya a kan ba da kuɗaɗen fansa don sako ɗaliban da ba su ji ba su gani ba. Ba wannan ne karon farko da iyayen 'yan ta'adda a Najeriya ke yin da-na-sani ba. Baya mahaifiyar Shekau ta bayyana yadda ya tsoma ta cikin tashin hankali da raɗaɗi. Ga wani rahoton. Kwalejin Imo ya fusata yayin da wata ɗaliba ta yi iƙirarin ba da al'aurarta kafin ta gama karatu. Wata ɗalibar kwalejin fasaha ta tarayya da ke Nekede a jihar Imo ta shiga cakwalkwalin rikici bayan da ta yi iƙirarin ba da kanta kafin ta kammala karatunta. Ɗalibar da ba a bayyana sunanta ba ta yaɗa wani bidiyo a TikTok inda ta ce al'aurarta ce ta taimake ta wajen kammala karatunta. Ta bayyana godiya ga Allah da ta samu damar kammala karatun, tare da yi wa makarantar bankwana a ranar ƙarshe. A bidiyon da ta yaɗa, ta bayyana cewa, "Omo yau ce ranar ƙarshe, sai wata rana Nekede, wannan wahalar ta ƙare yau, daga ƙarshe ni dai na kammala karatu a kwalejin fasaha ta Nekede, iko ne daga Allah kuma da al'aurata." Hukumar kwalejin za ta ɗauki mataki. Da take martani ga batun ɗalibar, hukumar kwalejin ta fitar da wata sanarwa a ranar Litinin, 30 ga watan Janairu, ta hannun magatakardarta, Enuchere Anuna, ta yi Allah-wadai da batun. Da farko dai makarantar ta nisanta kanta da wannan batu na ɗalibar, kuma ta ce ɗabi'a da halin jami'ar da malamanta ba na Kuma ta ce ba halin malaman makarantarta ba ne ba. Makarantar ta ce wannan batu na banza ne, kuma tabbas za ta zaƙulo ɗalibar tare da ɗaukar matakin da ya dace a kanta. Daga ƙarshe ta ce za ta yi bincike don gano ɗalibar kuma za a sanar da mutane dukkan halin da ake ciki a nan gaba. Ga wani rahoton. Buhari ya yi kira ga 'yan Najeriya su riƙa gode wa Allah. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce abubuwan more rayuwa da ake ginawa a faɗin ƙasar abin ban sha'awa ne. A wata sanarwa mai magana da yawun shugaban ƙasar Femi Adesina ya fitar, Shugaba Buhari ya yi kira ga 'yan ƙasar da su riƙa yabawa da abubuwan more rayuwa da ake gina musu, la'akari da yanayin da ƙasar ke ciki idan an kwatanta ta da sauran ƙasashen. Shugaban na jawabi ne a lokacin da yake kammala ziyarar aiki ta yini guda ɗaya a jihar Kano da ke arewacin ƙasar domin ƙaddamar da wasu ayyukan da gwamnatin jihar da ta tarayya da kuma wasu kamfanoni masu zaman kansu wanda suka yi. Shugaban ya ce muna da ƙasa ƙasaitacciya, amma ba ma yaba mata har sai mun ziyarci ƙasashe maƙwabta da sauran ƙasashe, inda sai idan mutum ya yi da gaske sannan zai samu abin da zai ci sau ɗaya a rana. A lokacin da nake shawagi a cikin jirgi, adadin dogayen gine-ginen da na gani da yawan ci gaban da ake da shi a doron ƙasa abin ban sha'awa ne, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, inji Buhari.
Shugaban ƙasar ya kuma umarci manyan ƙasar da su ƙarfafawa matasa gwiwa wajen rungumar ilimi, yana mai cewa dole ko ana so ko ba a so makomar ƙasar a hannun matasan take. Ya ce dole su rungumi ilimi, fasaha ta sauƙaƙa abubuwa da dama, to amma babu abin da zai maye gurbin ilimi, don Allah ku ƙarfafawa yara gwiwa su samu ilimi. Shugaban ya kuma jinjinawa gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje bisa ayyukan raya jihar da shimfiɗa wanda ya yi, yana mai cewa a ziyarar baya-bayan nan da ya kai a jihohin Kogi da Yobe da Legas da Katsina ya nuna cewa gwamnonin waɗannan jihohi sun yi namijin ƙoƙari wajen yin ayyukan raya ƙasa a jihohin nasu idan aka kwatanta da kuɗaɗen da suke samu. Ga wani rahoton: Tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa a shekara ta 2023, inji Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana sa ran tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kashi 3 cikin ɗari a shekarar 2023. A wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta fitar kan yanayin bunƙasar tattalin arzikin duniya a shekara ta 2023, ta ce ƙaruwar hauhawar farashi da ƙarancin wutar lantarki na yin tasiri a kan haɓakar tattalin arzikin Najeriya. To sai dai tattalin arziki zai bunƙasa ta hanyar haɓakar kasuwanci da sauran sana'o'i, lamarin da zai sa bunƙasar da ta kai kashi 3 cikin ɗari, inji rahoton. Rahoton ya ƙara da cewa ana sa ran samun haɓakar tattalin arziki ne a gabashi da yammacin Afirka. Haka kuma rahoton ya yi hasashen cewar ƙaruwar farashin kayayyaki zai taimaka masu safarar kayayyakin. To sai dai kuma ta yi gargaɗin cewar rungumar buƙatar kayayyaki a duniya zai iya haifar da ƙalubale. Ga wani rahoton: Harin masallacin Pakistan: Adadin waɗanda suka mutu ya kai mutum 59. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon fashewar bam a wani masallaci a birnin Peshawar na ƙasar Pakistan ya kai mutum 59. Rahotanni sun ce an kai harin ne kan jami'an 'yan sanda waɗanda masallacin ke tsakiyar shalkwatar. Firaministan ƙasar Shehbaz Sharif ya ce 'yan ta'adda na son sanya tsoro da fargaba a zukatan al'umma ta hanyar kai hari kan jami'an da ke kare ƙasar Pakistan. Kawowa yanzu dai babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin, to sai dai ana alaƙanta shi da 'yan ƙungiyar Taliban ta Pakistan. A watan Nuwamba ne dai ƙungiyar ta kawo ƙarshen tsagaita buɗe wuta, daga nan ne kuma aka fara samun hare-hare a ƙasar. Ko a watan Disamban bara ma ta kai hari kan wani ofishin 'yan sanda a arewa maso yammacin ƙasar, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan bindiga 33. Ga wani rahoton: Likitoci sun dakatar da yajin aikin da suka shirya yi a Najeriya. Ƙungiyar Likitoci Masu Neman Ƙwarewa ta Najeriya ta soke yajin aikin da ta shirya gudanarwa a faɗin ƙasar. Matakin na zuwa ne bayan ganawar da kwamitin zartarwa na ƙungiyar ya gudanar a birnin Uyo na jihar Akwa Ibom, inda ƙungiyar ta sake duba batun. A cikin watan Janairu ne dai ƙungiyar ta yi barazanar tafiya yajin aiki a faɗin ƙasar saboda kasa biya mata buƙatunta da gwamnati ta yi. Likitocin dai na buƙatar sake dubawa tare da inganta kuɗaɗen alawus ɗin horaswa da ake ba su, yayin da suke kuka da rashin biyan su wasu alawus-alawus da rashin biyan wasu daga cikin mambobinsu da sabon tsarin albashi da ƙasar ta amince da shi. Rahotanni sun ce ƙarshen ganawar majalisar zartarwar ƙungiyar likitocin sun yabawa gwamnatin tarayya game da sakin sabuwar sanarwar biyan kuɗaɗen alawus-alawus na horaswa ga likitocin. Haka kuma likitocin sun nemi gwamnatin tarayya da ta biya wasu daga cikin mambobinta da ke bin gwamnatin bashin kuɗaɗen alawus-alawus. Ga wani rahoton: Somaliya ta tasa ƙeyar matar shugaban IS na ƙasar zuwa gidan yari. Kotun sojoji ta Somaliya ta yanke wa matar Abdulkadir Mumin, mutumin da ake zargi da shugabantar reshen ƙungiyar ISIS ta ƙasar, hukuncin ɗaurin shekaru 8 a gidan yari sakamakon samunta da laifin aikawa ƙungiyar kuɗi da bayanan sirri. Gidan talabijin na ƙasar ya ruwaito cewa an kama matar, wadda ke amfani da sunaye daban-daban domin ɓoye kanta, a shekarar da ta gabata a birnin Mogadishu. Mijinta Abdulkadir Mumin ya taɓa riƙe babban muƙami a ƙungiyar Al-Shabaab kafin daga bisani ya ɓalle tare da wasu gwamman mayaƙa inda ya koma ƙungiyar IS a shekarar 2015. Rahotanni sun ce mijin nata na zaune a arewa maso gabashin yankin Puntland na ƙasar.
A makon da ya gabata ne dai dakarun Amurka suka hallaka wani babban kwamandan IS mai suna Bilal al-Sudani a arewacin Somalia. Ga wani rahoton: DSS ta kama gungun masu cazar jama'a kafin yi masu musayar sabbin takardun kuɗin Naira. Hukumar Tsaro ta Farin Kaya a Najeriya (DSS) ta sanar da kuma kama wasu miyagu masu aikata laifukan sayarwa 'yan ƙasar sabbin takardun kuɗi da gwamnati ta fitar a sassan ƙasar. Wannan na cikin wata sanarwa da hukumar tsaron ta fitar ta hannun kakakinta Dr. Peter Afunanya a ranar Litinin a Abuja, babban birnin ƙasar. Ya ce jami'an hukumar ne suka damƙe gungun masu aikata laifin yayin da suke tsakiyar hada-hada. Ya kuma ce bincikenmu ya nuna cewa wasu jami'an bankunan kasuwanci na taimakawa wasu masu aikata wannan zagon ƙasar da ke wa tattalin arzikin ƙasar illa. Hukumar ta gargaɗi al'ummar ƙasar da su taimakawa jami'anta da bayanan dukkan wuraren da suka san ana yin irin wannan haramtaccen cinikin. Don Allah masu sauraron mu, ku danna mu alamar subscribe da like, domin ta haka ne za mu dinga samun ƙwarin gwiwa wurin kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu.